Bismillahir Rahmanir Rahim. Alƙalami kashi na 18. Shiru mama ta yi don ta san bai ji komai akan abin da ta ji ba, sai dai ta ba shi haƙuri, tana ji a ranta ba daɗi. Sai dai sannan ya tambaye ni ya Zaria, na ce na gama komai, yanzu saura lecture. Masha Allah, haka nake so, Allah ya baki sa'a. Amin. Muka amsa ni da mama, haka rayuwa ta kasance a gida, wani bi da daɗi, wani bi sai a hankali. Zan wani cikin kunci saboda ƙananan maganganun da ke kai kawo ga 'yan uwa, ga 'yan unguwa. Ko Islamiyya har na ji ta fara fitar mana a rai, domin da wahala in je ba a sakar mana habaici ba. Shi yasa na fara rashin zuwa Islamiyya. Yanzu bai fi sati 2 ba mu tafi jami'a, baba ya siyo mana katon trolley na. Na zuba kayana sai shiri nake yi. Washe gari da yamma ina zaune tsakar gida, na saka kayan Fulani a jikina masu dark blue ɗin aiki. Kaina ko kallabi babu, ina fira da ƙannena na ji sallama. A da na so na gane muryar mai sallamar, sai kuma raina bai bani ba. Jin an rungumo ne ya sa ni daka tsalle, ni ma na rungume Fatash. Tare muka saki wani irin ihun murna da ƙarfi har sai da muka zube bisa shimfiɗar da muke zaune. Mama da ke ɗaki ta yi waje da sauri tana tambayar lafiya. Isowar da za ta yi ta ga Fatima, murmushi ɗauke a fuskarta. Lale marhaban da ‘'yata mutan Kaduna. Ya mam da su auta? Lafiya ƙalau suke, suna gaishe ku. Muna amsawa, sannu da hanya. Miƙewa muka yi na kama hannunta za mu tafi ɗakinmu. Muka ji wata sallamar, ai kamar an zare mana lakkar jikina. Na tsaya cak, ni ban gaba ba kuma ban baya ba. Ji ne ana gaida mama, wai gawar da ne na gaya Taufik duƙe yana gaishe da mama. Amsawa ce ta ce, "Hussein, sannunku da zuwa. Tare kuke da ke nan da sannunku. Sannunku, ku shigo daga ciki." Kallon juna muke yi sannan na sadda kaina ƙasa. Ya shiga falon baba sannan na ja Fatash muka wuce ɗakin mu. Ya fagele ne a kaina na fito zuwa sitting room ɗinmu. Na gaishe da ya Taufik. Ya sannu da zuwa. Amma nan za ka bar mana Fatash ko? Ita ce damuwarki kenan. To da ita zan tafi. Dan Allah ka taimaka ka bar mana ita ta mana hutu. Murmushi kawai bai ce komai ba. Ni ko sai wasa nake da yatsun hannuna. Duk nauyin shi da kwarjinin shi sun addabe ni. Jira nake in ji ya ce zai bar mana Fatima, amma shiru. Hakan yasa na ɗago na kalle shi, sai kuma na murmushi. Sakamakon murmushin da ya sakar man shi ma. A'a, baƙi muka yi kenan, cewar Aunty Hafsat wadda shigowarta kenan. Na san motar ta gani ƙofar gidanmu ne yasa ta shigowa don ta ga me ke faruwa a gidan. Ina wuni, cewar ya Taufik. Amsa ta fuska sake sai washe baki take yi ta ce, ya umman naka? Tana gaida ku. Muna amsawa. Da haka ta fita ta yi wajen mama. Ni ko ɓoye ajiyar zuciya na sauƙi a hankali na ce, dan Allah ya Taufik. Ok, shikenan, za ta miki 2 weeks. Ye, na ce ko godiya ban masa ba. Na fita da gudu ne ɗakin mu ina murna. Bisa gado na faɗa na ce, Fatash, wallahi ya yarda zaki zauna. Alhamdulillah, kin san ko kin yarda yayi tun jiya nake roƙon shi, wai sai dai in je gidan baba Saude Katsina. Ni dai ai tun da ya bar ki shikenan, sai mu sha yawon mu ko? Ai kuwa za mu ga dangi. Nan fa muka hau firar mu cikin jin daɗi. Zainab ce ta shigo ta ce, ya Taufik zai tafi yana kiran mu. Fitowa muka yi lokacin sun fito falon baba suna sallama. Ki zo ki ɗauki kayan ki zan wuce. To, cewar Fatima. Tsaye na yi. Kamo hannuna ce muka je bakin motar ya buɗe fita muka ɗauki trolley ɗinta. Allah ya tsare hanya. Na ce, bai ce komai ba ya shige motar shi ya tada. Sauke gilas ɗin fuskar shi ya ce, ban da yawo ko? Ina fata ku zauna gida. To Allah insha Allah. Jini na kai ya tafi, maimakon mu dawo gida sai muka ba wani mai aikin gidanmu trolley ɗin ya shiga da shi, mu kuma muka faɗa gidan su Husna muka hau fira, ita ma ta murna da ganin Fatash ɗin. Sosai muke fira, nan fa take bani labarin bikin su Tarik da abubuwan da suka faru har da bikin ya Samir. Wani mu yi dariya, wani kuma mu yi takaici. Har magariba sannan muka tafi gida. Muna zuwa wanka muka yi, muka yi sallah, muka ci tuwo miyar kuɓewa ɗanya. 10 daidai muka kwanta muna fira jefi jefi ni da Fatash har bacci ya fara ɗauka ta. Bayan kwana 2 ni da Fatash ne a gidan kakanninmu da sauran cousins ɗinmu ana ta fira, kowa na faɗin albarkacin bakin shi. Ni wallahi na fi son in ga ya Taufik ya aure ki Allah, cewar Na'im. Ni ma wallahi babban burina kenan in ga yaya aure ƙawata kuma antina. Bugun wasa na kai mata na ce, rufe mana baki, kin zo sai surutu kike yi. Daga faɗin gaskiya Allah Amina Taufik mutumin kirki ne. Ya Na'im, kai dai kai addu'a Allah ya mana zaɓin ƙwarai shine magana. Kin ga muje in kai ki ki gaida grandma ɗita. Shikenan tunda baki son maganar muje. Salama muka yi masu nan muka wuce gidan su mama. Muka gaida kakannin nawa, can muka jima sosai ba kaɗan ta ƙara ma Fatash ba, har kawo Mansur ya iske mu shi ma da na gaya mashi wace ce ita, zama ya muka hau firar tare sai 6 yamma muka koma gida. Haka ne ta gwada wa ƙawaye na Fatima, kowa ya santa.
Har tsaraba suke kawo mata da 'yan kasuwa. Haka ma kuma baba kullum zai dawo gida sai ya riƙo mata kayan daɗi. Sosai take jin daɗin zaman gidanmu. Washe gari Litinin da yamma muka shirya muka tafi Islamiyya. Muna hanya aka sha gabanmu, 'yan mata ne guda huɗu sanye da after dress. Kaucewa muka yi za mu tafi, na ji an yi jakin ɗina an dawo da ni baya. Ita ce kun ganta nan, ita ce ta ɗauke mashi hankali har yake wulaƙanta mana ƙawa. Wallahi sai mun yi maganin yarinyar nan, shegiya mai baƙar aniya. Haba, ta ya muna tafiya za ku zo ku sha gabanmu? Dan Allah ku ba mu waje, cewar Fatima. Ke, wa ya saka da ke? Za mu ɓalla ki, ke kuma ki yi gaggawar barin rayuwar Taufik. In ba haka ba, wallahi sai mun yi ajalinki. Karuwa, kun nanike mashi don kuna kwaɗayin su. Da gaske har iyayenki. Jin an ce za a halaka ni, ban san sadda jikina ya bare ba, kamar mazari na kasa ko magana ma, har na fara zubar bala'i ga tsoro ya gama tasiri a jikina. Ita kanta Fatash zuwa lokacin sai dai ido don ta tsorata. Haka suka tafi suna dunguri na tare da alwashin sai sun kashe ni in sai ƙara gani na ko su ji labarin na raɓi ya Taufik. Jiki mace na ja hannun Fatash muka dawo gida. Islamiyyar da na fasa zuwa kenan. Ko da muka zo gidan a rufe ba kowa, hakan yasa na je gidan su Asma'u. Na shiki na buɗe muka shiga. Ɗaki muka wuce, ko uniform ban cire ba, na haye gado, tsoro ya gama kama ni da zulumi. Ina jin Fatima ta kira ya Taufik tana gaya mashi abin da ya faru har da kukanta. Na ita ma ta tsorata sosai. Cewa ya ta bani wayar. Ɗaura mana ta a kunne sai sauƙi ajiyar zuciya nake yi. A hankali zuciyata na bugawa. Minal, calm down please. Kin san su waye suka yi miki barazana? Girgiza kaina na yi, ban ji zan iya buɗe bakina in mashi magana ba. Domin kaina ke sara mani, ganin na ƙi magana ya sa Fatash cewa, yaya bata iya magana. Ka bar ta, bacci za ta yi sai in ta tashi. Okay. Yanke kiran ta yi, ni kam daga haka barci ya ɗauke ni. Ban ƙara sanin wainar da ake toyawa ba. Ko da gari ya waye hana Fatash na sanar ma mutanen gida abin da ya faru. Ko yau Taufik ban bari ta ƙara kiran shi ba. Dan ban son kowa ya san zancen, dan ko Asma'u ban ba labari ba. Haka na ci gaba da rayuwa ta hankali kwance. Ni da Fatash ba kaɗan muke tsara yadda za mu yi rayuwarmu ta jami'a ba, musamman da za mu zauna ɗaki ɗaya, kullum maganar mu kenan. Kana ganin mu, ka san ɗauki muke irin na GGC ɗin nan. Don kuwa komai mun kammala, na yi fakin har ranar tafiya mun tsaida. Ita kanta ta ce tana komawa gida da kwana 3 za ta shirya ta tafi makaranta. Ni ma ranar da za ta tafi na ce zan koma school ɗin. Washe gari tun da safe Fatash ta gama haɗa kayanta za ta koma gida. Direba kawai take jira don mom ta ce an aiko a ɗauke ta. Aikon mama ta haɗa mata kaya iri-iri har da su goruba, magarya, soyayyar fara da taura irin kayanmu na karkara din. Sai su kuka kuɓewa da garin tuwo, haka ta haɗa mata komai ta ce ta kai ma mom. 10 daidai direban su Fatash ya zo ɗaukar ta. Rakiya muka yi mata har bakin mota. Wasu na ta bata tsarabar tuwon madara a botiki dan ɗan ƙarami. Ɗaga mata hannu muka dinga yi har suka ɓace maganin mu, sannan muka dawo gida. Bayan kwana 3 kamar yadda muka tsara ni da Fatash, ranar na yi shirin tafiya makaranta. Ni da Zainab ƙanwata muka je gidan kakarmu ne mata sallama, sannan na dawo gida. Tun kafin in shiga ɗakinmu na jiyo muryar Aunty Hafsat a falon mama tana ta masifar. Wai akan me za a bar ni in je jami'a salon in lalace? Wannan gazawa ce, ba tarbiyya suke bani ba. Wai ma har shekara 7 zan yi? Wani irin zafi ƙirjina ke mani domin na tsani maganganun da yayar mahaifiyata take yawan yi a kaina. Me yasa ta saka mana ido har haka? Me yasa komai nata yana kaina ne? Maganar da mama ke mata shi ya katse mani tambayoyin da nake jefo ma kaina wanda ban da amsar su. Haba anti, me yasa kullum ba kya kyautatawa Amina zato ne? Ki daina faɗar munanan maganganu a kanta, ke ma fa uwa ce a gare ta. Ba ki gudun kada yau da gobe bakin ki ya tasiri a kanta. Me kike yi har haka ne? A'a Khadija, ni fa ba zan zuba ido ba cikin zuciyar mu zuriyar mu ku fita daban ba. Ita wanne tafi? Ina laifin ma ko college ko health ta je ta yi shine kuma za ku kai ta har jami'a? A'a, wannan rashin lissafi ne. Sam ta za ta je har Zaria? Ai ta yi nisa, ba dole tarbiyya ta lalace ba. Dama ana cewa 'yan jami'a 'yan iska ne. Ita ma ta ɗauki hanyar lalacewa. To Allah ya tsare mana zuriyar mu daga lalacewa. Kuma ki bari in dan babanta ya dawo sai ki ce mashi kada ya bari ta je. Ni kan ban da wannan ikon, kuma Allah ya tsare ya kyauta gaba. A'a, ni da ke nike da iko ba shi ba, ke ce zaki tunkare shi da magana tunda mijinki ne ba ni ba. Kina so yau in kwana gida kenan, Aunty Hafsat? Kin san yadda Yusuf ya sa karatun ‘yarsa a zuciyar shi kuwa? Ba ni cikin wannan zancen gaskiya. To ai shi kenan, ranar da ta bare maku kar ki kuskura ki neme ni, dan ni ban ga kayan arziki ba a harkar jami'a. Ke Umaima, tashi mu je gida ma.
Fitowa suka yi, ni kam ina bakin ɗaki ban shiga ba kuma ban bar bakin ƙofar ba. Wani mugun kallo na watsa ma Aunty Hafsat wanda ni kaina ban san ne mata ba. Dan na gaji da halayenta, na fahimci kullum ba ta da nufi na da alkhairi, so take ta ga sharri ya faɗa mani, shi yasa na tsane ta a raina. Ke don uwarki nike maharara? Wato rashin tarbiyyar ki da tsaurin idon ki har ya kai nan ko? Kin yi banza don ban ba yadda zaki da ni, dole in magana, mai mugun halin tsiya, yar banza. Kallon up and down na ƙara yi mata, na shige ɗaki ina banko ƙofa da ƙarfi. Can na jiyo tana cewa, "Shikenan Khadija, nan gaba 'ya'yanki fara duka na za su yi yanzu don dangantalewa ma a gaban idonki. ‘Yarki za ta buga mani ƙofa amma ki sa mata ido? Yayi lalacewa ta kai ƙarshe, shinge ya koma turwa, mu je Umaima." Har sun tafi sai kuma na ji ƙarar maganarta, don haka wallahi rayuwa ce da ni take zancen, sai na yi maganinta. Haba Aunty Hafsat, me ya zafi har haka? Ke mu je ke ma don ubanki, tunda ba nan aka binne cibinki ba. Da haka suka tafi, ji na yi an banko ƙofar ɗakin mu. Mama ce tsaye, ranta kuwa duk ya gama ɓaci. Kallon da take aika min da shi yasa sauke nawa idon ƙasa. Ji ne ta riƙe mana kunne da ƙarfi ta ce, "Ke dai baki ji magana ko Amina, yanzu ko kunya ta baki ji ba, kika harari yayata. Anya ko kin so zaman lafiya? Duk abin da za ta yi miki ai sai ki haƙuri. Ta ci daraja ta, ni uwarki. Kar fa ki manta mahaifiyarmu ɗaya da ita, amma kin kyauta." Ta dungure ni, ranta ya gama ɓaci sosai. Riƙo hannunta na ina bata haƙuri. "Ki yi haƙuri mama, na kasa ɓoye ɓacin raina ne shi yasa, amma insha Allah ba zan kuma ba, ki yi haƙuri don Allah." "Shikenan, Allah ya kyauta gaba, amma ki dinga bin komai a sannu." "To mama, insha Allah." Uwar mama ce ta hau kukan neman agaji. Miƙo mani ta ce, "Ga Fatimar Kaduna." Amsa ne na sa a kunne na, "Minal, kin taho? Gani nan zan fita daga gida yanzun nan." "A'a Fatash, baba nike jira, ya je Katsina, sai an jima zan taho insha Allah." "Okay, dan Allah kada ki wuce yau. Ban san in zauna ni kaɗai, please ƙawata." "Insha Allah yana dawowa zan taho, kar ki damu. Ai kin ga ban dare ba. To Allah ya tsare." "Amin ya Allah." Wasa wasa har dare baba ba labarin shi. Kira kuwa na sha shi wajen Fatash har sai da na daina ɗauka. Dan ban san me zan ce mata ba. Sai bayan isha'i ya dawo, ƙannena suka taro shi suna mashi oyoyo. Falon shi muka je duk muka riƙe mashi kayan da ya dawo da su a hannun shi. Zama maka ya miƙo min leda, amsa na ya ce, "Buɗe mama na, tsaraba na yi maki. Na san yau ni ma nema mama na laifi. Kina son zuwa school amma na hana ki tafiya, afwan." Dariya ne na ce, "Ba komai baba, ai gobe sai in tafi." "A'a, ki bari sai ranar Lahadi, sai ki waye gari Litinin, tunda kin ga yau Friday." Ba dan na so ba, na ce, "Shikenan baba." Sai dai raina na wajen Fatash, yanzu na san tana can tana jin haushi na, amma ba yanda zan yi. Buɗe ledar ne na ga kaya baba ya siyo mani da kayan shafa har da turaruka, sosai na ji daɗi. Na gode babana, Allah ya ƙara arziki da buɗi, Allah ya ji ƙan iyaye. "Amin mamana, an shi wannan kika." Wata ledar ce na ansa, na yi baki na har kunne ina buɗewa kuwa. Na ga wata wayar ƙira Tecno mai totin. Ban san na rungume baba ba, ina ta murna. Sai wani godiya nake zabga mashi. Haka ma mama na ta taya ni. "Ba komai mama. In dai fata na ki mai da hankali ki yi karatu, kin ji? Banda biye ma samari, kin ji ko?" "To baba, zan kiyaye. Allah ya miki albarka ke da ƙannenki baki ɗaya." "Amin," muka amsa. Na yaba kowa tsarabar shi, amma saboda ɗauki sai da na kira Husna ta wayar mama. Na ce mata baba ya siyo mani waya. Ai kuwa tara saura sai ga ta zo nan fa, muka yi ta jin daɗi. Sai 9:30 ta koma gida, ita ma gobe ta tafi makaranta. Shine baba ya ce sai in mata rakiya tunda ni sai jibi zan tafi, sai na ƙara jin daɗi. Washe gari kuwa da ƙarfe 10 Husna ta gama shiri nan ta shigo yi masu mama sallama. Har kuɗi baba ya bata, mama ta bata wata leda, godiya ta masu. Baki ɗayan mu after dress ke jikinmu. Haka muka fita har ƙofar gida. Babansu ya samo mota ya ce a kai mu a dawo da mu, ni da ƙawarta Rahima. Haka muka tafi har Umi Block A room 8, nan ne ɗakinta. Muka taya ta gyara kayanta da ɗakin da sai da muka kammala komai kaf da la'asar muka tafi. Muka yi sallah sannan muka fito tare za mu dawo gida, shiga muka yi mota. Ta ce in raka ta student center. Waje ne da ke da tarin ɗalibai iri daban-daban, da alama nan suke 'yan siye-siyen su. Kuma akwai restaurant a ciki. Haka muka je wata supermarket ta siyo littattafai da biro. Sannan muka fito sai fira muke yi, idona na kan Husna da ke bani labarin tsaruwar makarantarsu, domin ni ma idanuna ya gane mana hakan. Gaskiya kam ta haɗu sosai. Komai a tsare yake, gwanin ban sha'awa. Juyawar da zan ina kallon clinic ɗinsu da ke cikin center ɗin, kawai na ji an bangaje ni har sai da books ɗin Husna da ke hannuna suka zube ƙasa. Ni ma ɗin har na kusan kifewa, Asma'u ta riƙo ni. Wani irin tsoro ya kama ni ganin wani saurayi tsaye yana ta kallo na, kuma bai da niyyar ya bani haƙuri. Daga sama har ƙasa nake kallon shi, dogo ne sosai, sai dai bai da jiki, sanye da shadda brown, fuskar shi ɗauke da murmushi. Wani haushi ya ƙara kama ni.
Wani haushi ya ƙara kama ni. Zan duka in kwashe books ɗin. Na ga Husna har ta kwashe, jan hannuna ta na ce, "Mu tafi, kin san wasu mutanen sai a hankali. In suna abu ba su san ya kamata ba." Na ida ina jan guntun tsaki dan ya ƙule ni. Ta gefen shi muka raba za mu wuce. Ya ce, "Haba 'yan mata, me yayi zafi? Allah ya baki haƙuri. Duk irin ciwon da kika ji mana shine zaki ji haushi na bayan kin mana illa. Allah ya huci ran gimbiya." Wani wawan kallo na banka mashi. Asma'u ta ce, "Haba bawan Allah, kana ganin ka bangaje ta baka bata haƙuri ba shine har da wani ƙorafi? Kai da ita waye zai jima wani ciwo? Ita mana, gashi ko ta mana babbar illa da ba taɓa yi mana irin ta ba." Ya ida magana yana murmushi. Fisgo wasu ne muka tafi kan muna hayaƙin GGC na 'yan jami'a. Ko ta kan zancen shi ban bi ba. Bare mu sai inda ya dosa. Muna fitowa na yi cikin mota har su Rama sun gaji da jiran mu. Dan fuskar su ta bayyana hakan. Haƙuri na ba su nan muka yi ma Husna ban kwana muka tafi gida. Ba mu isa gida ba sai 5 na yamma dan ba wani nisa sosai. Ana ajiye ni ko gidansu ban shiga ba, na gida sai dai tun daga zauren gidanmu na jiyo hayaniya na tashi. Har sai daga bana yanke faɗi, a hankali nake takuwa kamar ɓarauniya, jin baƙuwar muryar da na gaza tuna mai ita. Ina isowa tsakar gidan idanuna suka sauka akan mami, maman Samir. Tana ta zazzaga bala'i kamar gidanta. Ita ko mama ta yi shiru sai aikin bata haƙuri take yi. Ko sallama ban ba dan baki na yayi nauyi. Jin mugayen kalaman da take jifar mama da su, ko ma in ce take jifata da su. Ta masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma mai fa nake muku fata alkhairi. Bismillah.